To, har yanzu dai muna tare da ku, inda matsalar network ta sa muka ƙara dakatawa kaɗan. Amma inda muke fatan yanzu idan bakon namu na musamman Ali Nuhu ya dawo, za mu sake ɗaukar tambaya ɗaya ko biyu inda za mu ƙarƙare wannan tattaunawa da muke yi da shi. Wasu daga cikin videos ɗin da muka samu muka yi, mun samu mun wato wallafa su a shafin mu, inda za ku iya zuwa ku ga yanda tattaunawa ta kasance zuwa yanzu. Muna ƙara baku haƙuri a yanda ta kasance, ganin cewa ana samun matsala ta network, inda mun tabbata shi daga ɓangaren nashi ba haka ya so ba, kuma ba haka muka so ba. To, a halin yanzu dai ga mun sake dawowa tare da Malam Ali, inda kamar yadda na ce ma masu sauraro za mu sake ɗaukar tambaya ɗaya ko biyu inda za mu ida ƙarƙare wato wannan tattaunawa da muke da shi. Malam Ali, zan baka dama ka ci gaba da bayanin da ka fara kan yanda da salon fim yake da kuma abin da ya sanya aka ɗan samu sauyi kamar yadda ka fara min bayani.
To, kaga kamar da ana yin fim na ce kamar guda 30 ma mutum zai yi a shekara zai fito a cikinsu. Ma saɓanin yanzu kuma yawanci ba ga mutum ya fito a fim fiye da bakwai, biyar haka ba a shekara. So kaga yanzu ne mutum zai iya gane kowace shekara ga iya adadin fim ɗin.
Adadin fina-finan da ya yi. Madalla. To, ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke magana shine a tsari irin na Kannywood, wasu daga cikin ku suna ƙoƙarin ganin cewa sun gina mutane yanda za su iya shigowa turba ta hanyar fim, ya zama to cewa akwai wato tsari na gogar da mutane wanda da turanci ake kiran shi mentoring. Ta yaya kake ganin ya kamata a fidda wani tsari ingantacce domin ganin cewa waɗanda za su shigo matasa an kare su daga irin abubuwa da ake gani wanda ya Allah ka iya faruwa wanda ba su dace ba, domin ganin cewa an tsabtace masana'antar an kuma inganta ta akan yadda take a halin yanzu?
To, ka gane, wato in aka zo maganar mentoring da maganar shigo da mutane masana'anta. Kowace masana'anta ka je ka duba ta duniya da take entertainment generally, babu wani tsari ɗaya da zaka ce shi ake yi domin mutane su shigo masana'anta. Amma abu ɗaya da na sani shine yanzu ka ɗauki kamar Hollywood wanda su suka fara, akwai agencies. Agencies ɗin nan, kowane agency yana da jarumai a ƙarƙashinsa, wanda kuma wa'annan jaruman su ne mutanen da zaga cewa in mutum yana so aiki da su, ya je ya samu wannan agency ɗin, ta hanyar wannan agency ɗin za a yi magana har a iya samun daidaito a yi aiki da jaruman. To, a nan irin wannan abin ba a fara shi ba tukuna. Idan kuma aka ce za a fara shi yanzu, cikin biyu abu biyu ɗaya zai faru: ko a samu matsala da rashin fahimta, saboda kaga agencies suna masu zaman kansu, wato duk abin da za ka yi akwai percentage na kuɗi wadda in an biya ka nasu ne. Amma a nan yawanci mutane suka cewa ka zo ka tara mutane, in an biya su kuɗi kana karɓar wani abu daga cikin kuɗinsu. Kuma abu ne wanda ko ina a duniya ana yi. Saboda haka wannan abin shi ne zai zama matsala in aka ce za a yi wannan tsarin. To, ni kamar ni yanzu tsarin da na ɗauko nake yi shi ne duk jarumi ko jaruma wanda ni ƙarƙashin kamfani na na fara yi musu fim, ko kuma ni ne na sa wasu suka sa su a fim ɗin da suke ciki, akwai bincike yawanci wanda sai na yi akan asalinsu, na san iyayensu da makamantan haka kafin a ce na fara mu'amala da su sasa. Duk wanda na yi promoting, kowa na san iyayensa kuma ina magana da iyayensu kafin ma a ce na sa mutum a cikin fim. Wannan tsarin ni ina ganin na farko shine yake da muhimmanci. Sannan abu na biyu, ba ga maganar da ake cewa wai a rijista, a rijista, a rijista, a rijista da ƙungiya, a rijista da kaman censors board da sauransu, yana da muhimmanci. Shi ma yana taimakawa wajen ganin cewa
Malam Ali, ban san ko kana ji na ba, na ga kaman hoton naka ya sake tsayawa. Da bismillah.
Rajistar yana da muhimmanci. Ina ganin wani tsari ne wadda ta hanyar za a iya bi a ga cewa an yi wata ƙofa ko an rage yadda mutane suke shigowa ko yaya ɗin.
To.
To ga Saminu Maimai ya aiko da tambaya cewa me ke sanya ka farin ciki? A irin wannan lokaci za ga an zanna kamar yadda aka ce ana ta zama, in mutum ma kallo yake so ya yi, wani ka iya yin kallon har ya gaji da sauransu. Wani abu ɗaya ne kake yi cikin wannan lokaci? Gashi lokacin azumi, kuma gashi lokaci ne da ake sanya doka ta fita, musamman a nan jihar da kake ta Kano kamar yadda ka baya mana. Shin wani abu ne kake yi guda ɗaya wanda in ka yi shi zaka ji ka samu farin ciki?
Akwai 'yan fim da yawa. Akwai 'yan fim da yawa. Saboda haka lokaci in muka zauna ma haka ko an zo gida muna zazzaune muna hira, muna tattauna wasu abubuwa da suka shafi sana'ar mu da kuma yadda in an dawo gashi ina da tunanin zan yi kaza, wani yana tunanin zai kaza da sauransu. Sai ka ga cewa wani abin ya ɗebe ma kewa, ba wani damuwa ko takura. Saboda dama abin da yawanci ke sa mutum takura ko damuwa shine ga sana'arka, maybe ma'aikacin banki ne kai, kullum kana zuwa ka dawo, to yanzu an ɗaure ka a gida. Ba amma in akwai abokan wannan sana'ar taka wadda za ku ɗan haɗu a zauna lokaci a ɗan tattauna da sauran, za ka ji abin ya ɗan zo ma da sauƙi. So wannan abin kusan zan ce shine abin da yake ɗebe min kewa kuma yake sa ni farin ciki. Sannan a gidana kansa akwai wanda jarumai ne, wasu kuma suna abu na aiki na crew da sauransu. So a yanzu haka ma akwai 'yan ayyuka da muke iya yi kamar yanzu da ya shafi editing. Yanzu na ɗauko films ɗina na baya kamar su Kusufi, su Sansani, sauransu, wanda ana sake min editing duk a wannan zama. Aiki na zama ya yi riba.
Na'am. To, kamar yanzu yadda mutane suke yawan fita da sauransu, zaka ga bacci an sanya doka, wasu za su yi ƙoƙarin su fita da sauransu, ko kuma a ce a sanya takunkumi wanda yake rufe fuska da hanci domin kare abin nan, sai kaga mutane wasu ba za su so su yi haka ba. Kamar menene zaka ce masu?
To gaskiya yana da kyau a ce duk dokar da aka kafa mutane sun yi aiki da ita. Misali yanzu kamar magana fita, to in ka fita ma ina zaka je? Duk inda ka je zaka ga mutanen su ma ba sa nan, yawanci suna gidansu. Abu na farko ke. Abu na biyu kuma, idan fitan nan bai zama dole ba, na san wani lokaci wasu mutanen suna fita ne saboda takura da yanayi na rayuwa. Wani babu yadda za a iya kwana ɗaya, biyu, uku bai fita ba, in bai fita ba babu yadda za a iya same da zai ci da kansa, ya shayar da kansa da sauransu da iyalinsa. So wani lokaci wani abu yana da cikin abin da ke sa mutane su shiga halin takura har su fita ɗin. To amma ina ganin cewa da irin taimako da mutane suke yi a wannan halin da aka tsinci kai, ka taimaka wa maƙota, wasu abokan sana'a da sauransu. Sannan akwai wasu gwamnatoci wanda su ma sun yi nasu iya bakin ƙoƙarin na taimako. Ina ganin mu daure mu ga cewa muna zama yafi. Sannan maganar sa takunkumin nan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Abin da ya sa na ce maganar sa takunkumi yana da matuƙar muhimmanci sosai shine, idan mutum ya la'akari da cewa lafiyarka idan babu ita ba abin ma da za ka iya yi. Ya kamata a ce duk abin da aka ce gashi nan zai kare lafiyarka ne, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kiyaye. Wannan ina ganin.
To, kafin mu je ga shawara da za ka ƙara ba mutane, ɗaya daga cikin tambayoyin da aka aiko mana shine, shin da gaske ne ka zaɓi ɗanka Ahmad ya yi ƙwallo maimakon ya shiga wato harkar fina-finai?
Eh to, Ahmad yana yin fim, amma ƙwallo shi ya zaɓa wa kansa, ba ni na zaɓa shi. Saboda ya ban iya ƙwallo ba. Da na ni yanzu in ka sa bal ma ba iya ta ne ba, da na taso ban buga bal ba.
Amma ko goalkeeper ba za ka iya riƙewa ba in aka saka?
Ha ba, ai nan ne ma dangerous point. Ba gwanda ma ka shiga filin ba kai a harbata mati. So shi ne zaɓa kansa bal.
Yawa, Bala Ali, na ce daga ƙarshe, wace shawara ce zaka ba al'umma, musamman matasa, akan yadda za su iya fiddo da baiwar da Allah ya yi masu domin ganin cewa sun ɗaga kansu sun kai wata daraja ta ci gaba ba tare da sun jira wasu ba? Mafi yawancin mutane lokacin da ake tasowa, matasa na yanzu za su iya tuna lokacin da ka fara fim kana da ƙananan shekaru da sauransu, ga yanzu girma ya fara kamawa ba kamar yadda aka sani ba a da. Wace irin shawara ce zaka ba su?
Kafin ka ida ba mu shawara kuma akan corona, sai mu karkara shirin namu.
To, shawarar da zan bayar shine duk ɗan adam akwai baiwa da Allah ya hore maka. Ba dole ba ne fa sai ka je makarantar boko ka je ka karatun boko. Yanzu a masana'antar da muke ciki, in ka duba akwai mutanen da sun yi shahara, sun yi suna, ba makarantar boko suka je, ba zuwa suka karanta. Ko ni ba zuwa ne ka na karanci fim ba, geography na karanta a makaranta, amma da yake Allah yana da baiwa a nan, kawai abin da ake cewa in kana da kyau ƙara da wanka, sai na koma na je na yi courses akan film making, akan directing, akan acting for the camera, saboda in goge, in koyi wasu basics wanda za a ce ko jigo na sana'a. Saboda yana da kyau duk inda ka ga cewa kana da baiwa, ka jajirce a kai. Insha Allah in ka jajirce a kai, za ka cewa ka samu. Kuma akwai wani abu da matasa ba sa ganewa. Yanzu kamar kana da baiwa a waƙa, sai ka ce kana jira wai a baka kuɗi, wai wani kawunka ya baka kuɗi ko wani ɗan uwanka ko waye waye waye. Babu mai baka kuɗi. Ni da na fara fim ba wanda ya bani kuɗi.
Ko sisi ba a baka ba?
Ba wanda ya bani ko kwabo. Da na fara fim, daga abin da nake samu na riƙa adana kuɗi, riƙa adana kuɗi. Ba zan manta ba, fim iya na farko da na yi Saɓani. Budget ɗinsa gaba ɗaya a lokacin da na yi shi 100,000 ne da ko 35 gaba ɗaya kuɗin da na kashe kenan na fim. Kuma wannan kuɗin na haɗa shi ne daga cikin kuɗaɗen da ake bani. In yanzu aka na yi aiki aka bani 15,000, to zan cire 5 in ajiye, 10 zan yi amfani. In an bani 20, zan cire 15 in ajiye wani lokaci, wani lokaci kuma in raba goma goma. Haka dai na riƙa yi har na tara wannan kuɗin na zo na yi. To ga daga nan na samu jari da na fara yin fim kaina. To kuma da na fara, sai Allah ya albarkaci abin. Bayan na yi shi, sai kasance na biyun da na zo yi Mujadala sai ya fi shi. Haka haka dai har aka dinga samun wannan
Ko da yaushe ana samun ci gaba.
Kana cikin rayuwar nan, Allah zai iya bullo da wasu hanyoyi da maybe wani abin zai zo maka, kamar yanzu irin su brand ambassadorship nan da muke, in aka baka kuɗi kuma mai tsoka, kaga sai ka sake ware wani kuɗi mai tsoka daga ciki ka saka a cikin jarinka. To haka
Cikin jari ko aure?
Cikin jari. A aure wannan an yi shi, amma ina nufin
A wai ƙari.
Ƙarin aure? A haba. Ai abin da ke faruwa shine ba laifi ba ne ƙarin aure. Amma abin da yake faruwa shine ka gama kula da wadda take gida da 'ya'yan su wadatu. Sannan in ka ƙaro, ka san cewa baka tauye wa ita wadda take cikin da kuma 'ya'yan ba, sannan kuma za ka iya riƙe wadda ka auro ɗin. Ka kuma riƙa la'akari da tunanin cewa to wannan ka yi aure ta haihu. Wacce ka auro ita ma ta haihu, shin me ka tanada? Za ka dinga planning ahead. To shine. So amma in ka ga baka tsaya da ƙafarka sosai ka samu abin da ya kamata ba, wannan abin ba zai iya ba. Ni shawara ta kenan.
Gaskiya ne.
Yana da muhimmanci sosai.
To kafin dai mu ida karkarewa, zan so ka ɗan ƙara ba mutane shawarwari akan abin da ya shafi wanke hannu, sanya takunkumi na fuska da kuma bin shawarwarin da hukumomi da likitoci suke badawa, musamman a wannan lokaci da ake na wannan cuta na corona.
To alhamdulillah, shawarwari game da takunkumin nan yana da muhimmanci. Takunkumin nan a dinga saka shi idan za a fita inda za a je a yi mu'amala da mutane. Kana cikin motar kana tafiya kai kaɗai, ba dole ba ne ya ka takunkumin tunda kai kaɗai ne. Amma yayin da ka shigo inda aka yi mu'amala da mutane, ka saka shi. Ba cewa aka takunkumin nan shi ne magani ba, amma takunkumin nan rigakafi ne ta kamuwa ko kuma bawa wasu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dan Allah da Annabi, da takunkumin da abin hannun nan da ake sakawa, yayin da mutum ya dawo gida, ya tabbatar da cewa idan ya cire su da abin hannun, akwai hanyar da ake bi a cire su yadda ba su taɓa hannunka ba ko wani abu na jefa su a cikin shara, abin zuba shara wanda yake da murfi a rufe. Saboda wani abu na faruwa yanzu da mutane duk hankalinsu bai je kai ba. Hatta takalmin da ka saka in ka fita ka je irin guraren da kai cunkoso da mutane, a aje shi a waje, a tabbatar da cewa an sterilizing ɗinsa, sannan a shigo da shi cikin gida. Idan yanzu akwai ƙasashen
Wato an tsaftace shi yadda ya kamata.
An tsaftace shi da kamata. Saboda akwai ƙasashen da ke korafi cewa yara ƙanana na kamuwa da wannan cutar. Ya ake suke kamuwa? Yaran nan ba su fita ba. Manya ne da suke fita su yi cuɗanya. Ƙarshen ta yanzu ka je wani guri ka tako ka shigo, baka lura da la'akari da wannan ba, ka tattaka, yaro kuma ya zo yana wasa ya ɗauka. So sai mun zama gaskiya mun kula sosai da lafiyar kan wannan. Tabbata cewa kowa Ya gaji da dokar nan ta zaman gida, ta zaman gida. To amma abin da zai ɗauke mana wannan dokar gida shine ga cewa adadin ƙaruwar cutar nan yana raguwa. In yana raguwa a hankali a hankali, shikenan sai a buɗe wa kowa hanya a ci gaba da kula da kai har gari ya zama daidai.
Sosai kuwa. To muna godiya ƙwarai da lokacin da ka bamu, Malam Ali, inda ka kasance da mu, duk da dai cewa network ya so ya ɗanyi gardama, wanda kuma muna ƙara ba mutane haƙuri, ba abu ba ne wanda muka so, da kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu in Allah ya so, inda za ku ga za mu ci gaba da kawo muku shiri da muke kawowa live lokaci-lokaci. Sannan kuma a bi shawarwari da aka ba da musamman daga hukumomi akan yawan wanke hannu, tsaftace jiki da kuma ba da tazara, wanda masana sun nuna cewa suna da tasiri wajen daƙile ɗauka da kuma yaɗuwar wannan cutar. Malam Ali, muna godiya da fatan Allah zai anshi ayyukan ibadan mu a cikin wannan wata. Sai kuma wani lokaci muna fata in mun sake neman ka za ka sake zuwa inda za mu tattauna da kai a wani lokaci.
Insha Allah, na gode sosai.
To a huta lafiya.